بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 24 ga watan 6 shekara ta 2015. Yau ne za mu shiga karatun Suratul A'rafi insha Allahu ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan wajibcin biyayya ga manzon Allah kafin zuwan hisabi. Wajibi ne a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya kafin zuwan hisabi. Alif lam mim sad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Alif lam mim sad. Waɗannan harufa al-mufattaha biha ba'd suwaril Qur'an. Ana buɗe wasu surorin Alƙur'ani da su, kamar a ce alif lam mim, alif lam ra, ha mim. A wannan sura Allah maɗaukaki ya fara da alif lam mim sad, ana kiransu al-huruful muqatta'a. Mun gabatar da bayani akan su a baya, amma a taƙaice akwai maganar da ta zo a cikin fatawar lajnatid da'ima, mujallar na 4, shafi na 144, cewa fihi ara'un lil ulama, an samu saɓanin fahimtar malamai game da waɗannan harufa waɗanda suke zuwa a farkon wasu surori, waɗanda ake kiransu al-huruful muqatta'a. Warrajihu annaha zukirat hadhihi al-huruf, wallahu a'lam, fi awwali suwar allati zukirat fiha. Abin da yasa aka kawo waɗannan harufa a farkon wasu surori, wato duk inda ka ga irin waɗannan harufa Allah ya faɗe su a farkon wata sura, fahimta mafi inganci ita ce zukirat fiha bayanan li'ijazil Qur'an. An kawo waɗannan harufa ne saboda a tabbatar maka da bayani akan cewa Alƙur'ani ya gagari ɗan adam. Wato idan ma kana ganin za ka iya fahimtar wani littafi gaba ɗayansa, to banda Alƙur'ani. Wato saboda a nuna maka cewa shi Alƙur'ani ya saba ma sauran littafai. Wa annal khalqa ajizuna an mu'aradatihi bi mislihi. Halittun Allah ba za su iya wato kawo misalin Alƙur'ani ba. Haza ma'a annahu murakkabun min hadhihi al-huruf al-muqatta'a allati yatakhatabuna biha. Wato duk da cewa haruffa ne aka kawo a farkon waɗannan surori, kuma haruffan nan da su kuke magana, amma ba za ku iya fassara abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a waɗannan wuraren ba. Da haruffa aka yi wata magana, amma maganan babu mai iya fahimtar ta. Wannan ita ce fahimtar malamai da dama, daga cikinsu akwai Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala, a cewa Allah ya ajiye waɗannan haruffa ne saboda me? Saboda tabbatar da cewa Alƙur'ani ya gagari ɗan adam. Wannan fahimta ita ce mafi inganci. Me dalili? Saboda manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi ƙoƙarin fassara waɗannan haruffan ba.
Kamar misali al-khulafa'ur rashidun ridwanullahi alaihim wa ghayruhum min as-sahaba wa tabi'in. In ka duba tafsirin al-imam al-Qurtubi, tafsirin al-imam al-Qurtubi yana fassara alif lam mim, wato suratul baqara, a mujallar na farko shafi na 151. Al-imam al-Qurtubi ya ce faqala amirun sha'bi wa sufyanun Thawri wa sufyanu Thawri wa jama'atu min al-muhaddisin, manyan tabi'ai kamar al-imam sha'bi, Sufyanu Thawri, malaman farko, suna cewa da masana hadisi, masana ilimin hadisi suna cewa hiya sirrullahi fil Qur'an. Waɗannan harufa sirri ne na Allah da ya sa a cikin Alƙur'ani. Wato Allah yana da sirri, walillahi fi kulli kitabin min kutubihi sirrun. Allah yana da sirri a kowane littafi da ya saukar. Fahiya min almutashabihi allazi infarada Allah ta'ala bi ilmihi. Saboda haka waɗannan harufa suna cikin almutashabih waɗanda Allah kaɗai yake banta da saninsu. Wala yajibu an yutakallama fiha walakin nu'minu biha wa naqra'u kama ja'at. Mun yi imani da waɗannan harufa, muna karanta su yadda suka zo a farkon surori, amma ba za mu fassara su ba. Kuma wannan ita ce fahimtar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Usman bin Affan, ana cewa har ma su Abdullahi bin Mas'ud, manyan sahabbai suna cewa al-huruful muqatta'a min al-maktum allazi la yufassar. Waɗannan harufa waɗanda suka zo a farkon surori suna daga cikin wato maganganun Alƙur'ani waɗanda ba a son a fassara su. Kamar Ibnu Hazmi yana da littafin da ake kira Al-Ihkam fi Usulil Ahkam, a mujallar na 4 shafi na 124. Shi Ibnu Hazmi ya ce fa haramun ala kulli muslimin an yatluba ma'ani al-huruf al-muqatta'a. Haram ne ga musulmi ya dinga ƙoƙarin neman sanin fassarar waɗannan harufan ma, in ji Ibnu Hazmi, allati fi awail suwar, waɗanda suka zo a farkon surori kamar kaf ha ya ain sad, kamar su hamim alif lam mim sad, da tasin mim da nun da sauransu. Waɗannan harufa Allah ya bar wa kansa saninsu. Idan aka ce manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, su Sayyidina Ali bin Abi Talib sun kame bakunan su game da fassarar su. Manyan sahabbai masana Alqur'ani irin su Abdullahi bin Mas'ud duk sun tsare bakunan su, tabi'ai da sauransu. Mafi dacewa gare ka shine kada ka kutsa ƙoƙarin sanin ma'anar waɗannan kalmomi. Dalili kuwa saboda shi Alqur'ani ba a fassara shi da ka, ba zai yiwu ka yi harsashen ma'anar Alƙur'ani ba. Magana ce ta Allah, ya za a yi harsashenta a ce a tunanina ga abin da Allah ya faɗa? Wannan wasa ne da maganar Allah. Allah ya samu gane. Don haka yasa waɗannan malamai suke cewa ƙyale waɗannan harufa yanda suka zo shine mafi dacewa. To Allah Maɗaukaki ya kawo waɗannan harufa a farkon suratul A'raf saboda me? Ya tabbatar mana akwai gefen Alkur'ani da ba za mu san ma'anarsa ba sai a ranar tashin kiyama. Kuma babu shakka haka ne. Duk inda ka kai ga ƙoƙarin bincike, akwai ilimin Alkur'anin da ba za ka san shi ba sai a ranar hisabi. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kitabun unzila ilaika, wannan wani littafi ne da aka saukar gare ka, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada wani kunci ya kasance a kirjinka a dalilin shi Alkur'ani. Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne. Duk wanda ya bi sawun manzon Allah sai ya samu irin wannan kuncin. Manzon Allah ya samu wani kunci a dalilin zuwan Alkur'ani, kuma duk mai wa'azi yana samun irin wannan kunci, saboda akwai wanda shi kuma daga lokacin da ka shiga harkan da'awa, daga lokacin ka zama makiyinsa. Saboda haka ba shi da abokin gaba in ba kai ba. Bakar magana ya jefa maka, mugun tanadi ya yi maka, da'iman kullun shiri yake sai ya ga bayanka. Saboda me? Saboda kawai Alkur'ani da kake fassara shi ga mutane. Wanda aka fara yi ma wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A dalilin Alkur'ani ya samu kunci, bacin rai, baƙaƙen maganganu, zagi, waƙe-waƙe na ɓatanci.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tataharraj bihi fi iblagi, kar ka yadda ka samu kunci wanda zai hana ka isar da wannan saƙon Allah. Duk bacin mai ɓaci, duk bakin ransa, kada ka kasa isar da wannan sako da muka saukar ma. Allah ya ce fala yakun fi sadrika harajun minhu wal inzaru bihi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Waɗannan manyan manzanni duk haka aka yi musu kuma sun yi haƙuri, saboda ka kai ma ka yi haƙuri. Litunzira bihi, ka yi gargaɗi da wannan littafi, wa dhikra lil mu'minin, ya zama tunatarwa ga masu imani. Wannan magana ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar farko a Suratul A'raf Allah ya yi ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma mu, me ya ce?
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. An fara magana da annabinmu. Allah ya fara magana da annabinmu. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu. Sannan aka dawo gare mu, mu da muke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Allah mahaliccinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku yadda ku bi wani Allah a matsayin majibanta. Amma duk da haka, duk da wannan gargaɗi da Allah ya muku, Allah maɗaukaki ya ce qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kawai za ku tuna. Allah ya san ya ja hankalinku, ya yi muku gargaɗi, kada ku bar manzonsa, kada ku yadda ku rabu da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da wannan gargaɗi, Allah ya sani kaɗan ne, kaɗan ne waɗanda za su ɗauki ishara da wannan magana ta Allah. Allah ka sa muna cikin kaɗan. Wato la takhruju amma ja'akum bihi rasulu ila ghairihi, kada ku yarda ku bar abin da manzon Allah ya zo muku ku koma ga wani. Wato shi yasa aka ce rayuwar musulmi kullum saita ta yake yi, kullum saitin ta yake har zuwa mutuwansa. Ka yi ta ƙoƙari ka ga cewa ka ɗora rayuwarka akan tafarkin manzon Allah. Fatakunu qad adaltum an hukumillahi ila hukumi ghairihi. Wannan yana kamar aya ta 103 ta Suratu Yusuf, wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafi yawan mutane ba masu imani ba ne ko da kaso. Kaga Allah ya ja hankalinmu, kada mu yarda mu rabu da manzon Allah. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Duk abin da zaka yi a rayuwarka dan uwa, ka yi ƙoƙari ka riƙa neman sanin hukuncin Allah. Wannan shine bin sunnar Manzon Allah. Duk abin da zaka aikata, ka yi ƙoƙari ka riƙa tambaya game da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa mutuwanka. To shikenan, ya nuna cewa ka bi abin da Allah ya saukar. To sai Allah ya mana gargaɗi, ya ce wa kam min qaryatin.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Wa kam min qaryatin ahlaknaha, alƙaryu nawa ne muka hallaka su. Wato idan taurin kai kake gadara da shi, za Allah zai aiko annabi ka yi watsi da shi. To waɗanda suka gabata ko Allah ya hallaka masu taurin kai, waɗanda aka hallaka ɗin ma ba kaɗan ba. Shine yake tambaya su nawa ne, alƙaryun nawa ne, wato ba su girguwa. Subhanallah. Akwai wasu malaman tarihi da suke cewa an taras da cewar a tarihi a baya Allah ya hallaka al'umma ta kai 1000 a ƙasar Indiya kurum. To yankin nan banda kuma sauran sassa na duniya, kowane yanki Allah Maɗaukaki ya aika masa manzo, kuma duk sa'ilin da aka bijire wa manzo, to abin da zai biyo baya azabar Allah. Allah bai canza alkawarinsa, Allah ka tsare mu. Wa kam min qaryatin ahlaknaha, alqaryu nawa ne muka hallaka, faja'aha ba'suna bayatan, azabar mu ta zo musu cikin dare suna bacci. Aw hum qa'iluna, koko su lokacin suna hutun rana, da rana suna hutawa azaba sai ta zo, ko da daddare sun kwanta dan su yi bacci sai azabar ta zo. Wato ashe kenan lokacin da shi Allah zai kama ka, sai lokacin ma da kake ganin zaka huta, to lokacin Allah zai katse maka wannan hutun. Imma albayat shine lokacin da zaka kwanta da daddare saboda ka huta, to sai azabar Allah ta zo. Kana so ka huta, ka saba wa mahaliccinka, a'a babu hutu.
Da rana lokacin da ɗan adam ke shiga inuwa yana son ya huta, sai Allah ya kawo azaba. Wato Allah bai kawo azabarsa ga mutane sai a lokacin da suke son su huta, lokacin da suke son su ji daɗi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su wannan jin daɗin. Wannan tsoratarwa ne gare mu. Babu shakka wannan tsoratarwa ne gare mu. Kada mu yadda mu saba wa annabawan Allah. Li'annahu ahlaka kasiran min alqura, yana tabbatar mana ya halaka alƙaryu da yawa. Me dalilin halaka su? Bi sababi takzibihim ar-rusula, saboda sun karyata manzannin Allah. Fa minhum man ahlakaha bayatan, daga cikin waɗannan alƙaryu akwai waɗanda Allah ya hallaka su ay lailan, cikin dare. Wa minhum man ahlakaha wa hum qa'iluna ay fi hali qailulatihim, a lokacin da mutane ke hutawa da rana, lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya turo azabansa. Yani fahdharu takziba rusuli, ku kiyaye ƙaryata manzannina, domin idan kuka ƙaryata su, li Allah unzila bikum misla ma anzaltu bihim, in kun ƙaryata manzannina to zan muku irin abin da na yi ma waɗancan na baya. Wannan duka ya zo a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Misali a Suratul An'am mun karanta a baya, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi wa manzannin da suka zo kafin kai izgilanci. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu yastahzi'un, waɗanda suke izgilancin nan sai gashi abin da suke izgilanci da shi ya auka musu, wato azabar Allah ta sauka a kansu. Saboda haka duk wanda zai yi wa annabin Allah izgilanci to ya jira Allah zai kama shi. A Suratul Hajji aya ta 45, fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha. Nan ma Allah ke tambaya alƙaryu nawa ne waɗanda ya hallaka kuma saboda sun yi zalunci. Sannan a Suratu Muhammad aya ta 10 yake cewa afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim. Me ya hana su yi tafiya? Me ya hana su yi tafiya cikin ƙasa don za su ga misalin waɗanda Allah ya hallaka a baya? Kaifa kana aqibatu allazina min qablihim dammara Allahu alaihim. Allah ya hallaka kafirai da dama, in kana tafiya zaka gani. To sai nan sai Allah ya kawo ta'qibi, wato bayyana annahu yurid bi ma'ana tahdid, ya ce walil kafirina amsaluha. Kafirai suna da irin wannan da Allah ya ma waɗanda suka wuce. Fama kana da'awahum.
فما كان دعواهم إذ جاءهم إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Fama kana da'awahum, wato babu ƙorafinsu su waɗannan kafirai da aka hallaka a zamanin da, is ja'ahum ba'suna, lokacin da azabar mu ta zo musu. Wato Allah yana gaya mana cewa duk al'ummar da ya hallaka a zamanin da, to idan azaban ta zo magana su guda ce, illa an qalu inna kunna zalimin, suna tabbatar da cewa su azzalumai ne. Wato duk al'ummar da Allah ya halaka, idan azabarsa ta zo ma waɗannan mutanen, to kafin su mutu sai sun tabbatar da cewa Allah bai zalunce su ba, su ne suka yi zalunci. Ce lalle mun yi sakaci. Domin ba ka gane wato daɗin zaman lafiya sai lokacin da ka rasa ta. Ba ka gane daɗin lafiya sai in baka da lafiya ko? To ba ka gane daɗin zaman lafiya sai ka rasa zaman lafiya ɗin. Lokacin kake cewa kai ashe ko da mun yi sakaci, gashi yanzu mun rasa. Saboda haka yasa nadama ce ake a lokacin da ba ta da amfani. Sun yi nadama lokacin da nadamar ba ta amfana, domin idan azabar Allah ta zo nadama bai tasiri a kanta. Allah ka tsare mu. Me ya ce a gaba?
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, lalle za mu yi tambaya ga waɗanda aka aika musu ɗan saƙo, wala nas'alanna al-mursalin, kuma lalle za mu yi tambaya ga 'yan saƙon. Wato masu saƙon za a musu tambaya, waɗanda aka aika ma saƙo su ma sai an yi ma tambaya a ranar kiyama. Mun riga mun yi magana a Suratul Ma'ida, kamar yadda al-Imam an-Nasafi yake cewa al-anbiya la hisaba alaihim. Wannan aya ba ta nuna cewa za a yi ma annabawa hisabi, la.
Ba hisabi ba ne, tambaya ce Allah zai wa annabawa a filin hisabi. Za a musu tambaya, amma ba hisabin za a musu ba, ba tuhuma su za a yi ba. Akwai bambanci tsakanin tambaya da hisabi. Ba a yi wa annabawan Allah hisabi, amma Allah ya yi alkawari zai musu tambaya a gaban jama'a saboda ta zama shaida. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, lalle za mu yi tambaya ga waɗanda aka aika musu sako, wala nas'alanna mursalin, kuma lalle za mu yi tambaya ga waɗanda suka kai sako ɗin. Akwai waɗanda ba a yi musu hisabi a filin hisabi, babu shakka daga cikinsu akwai annabawan Allah, sannan akwai yaran musulmai. Idan yaro ya rasu yana jinjiri ko aka yi barinsa, wannan ba a mar tambaya, babu hisabi a kan shi, babu hisabi a kansa. Don haka yasa malamai suke cewa ba a mar addu'a, ba a masa addu'a, ba a cewa Allah ya ji kanwa ne, saboda dama can bai yi laifi ba. Idan yaron mutum ya rasu yana jinjiri ko kafin ya kai ga balaga, ba a cewa Allah ya gafarta masa, amma akan ce Allah ya masa rahama. Na'am, shine jin kai ko? Akan ce Allah ya ji kansa, wato Allah ya masa rahama, amma ba a cewa Allah ya gafarta masa, saboda gafara ta mai laifi ne. Kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa a littafin Al-Mughni, wa in kana al-mayyitu tiflan, idan yaro ya rasu, ja'ala makana al-istighfar lahu, maimakon ka ce Allah ka gafarta mar, sai ka koma yin addu'a ga iyayensa. Shine Allahumma ja'alhu faratan liwalidayhi wa zukhran wa salafan wa ajran. Allah ka sa mutuwar yaron nan ya zama ƙarin nauyin sikelin ayyukan alkhairi ne ga iyayensa a kiyama. Kaga kenan iyayen kake wa addu'a ba yaron ba. Amma babu laifi don ka ce Allah ka masa rahama, don koda ba shi da laifi yana buƙatan ƙarin rahamar Allah. Babu wanda baya buƙatan rahamar Allah subhanahu wataala. Amma ba a cewa Allah gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi. Idan ka ce Allah ya gafarta ma yaron nan, to ai ya mutu da laifi kenan. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana an daga alƙalami akan wasu mutane, akan yaro, akan mahaukaci, akan wanda yake bacci. Manzon Allah ya faɗi haka, an daga alƙalami. Idan aka ce an daga, ba a ma rubuta laifin. To tunda ba a rubuta laifi ba, ya za ka ce Allah ka gafarta mishi? Dama bai da laifi. Saboda haka bata lokaci ne, ko kuma jingina abu ne wanda ke bai tabbata ba. Al-Imam al-Buhuti a Kashaful Qina, mujallal na 2, shafi na 115, ya ce wa inna ma lam yusanna al-istighfaru lahu, ba sunna ba ne ka nema ma jinjiri gafaran Allah, ba sunna ba ne. Idan ma kai baka bi sunnar Manzon Allah ba. Abinda manzon Allah ya faɗa shine wannan jinjirin ba shi ma da laifi. Shi jinjiri shafi'un gairu mashfu'in fihi, jinjiri mai yin ceto ne a kiyama, ba a cetonsa. Jinjiri shi yake ceton iyayensa. Da idan ka ce Allah ka gafarta masa, kana neman mai ceto kenan, domin addu'a neman ceto ne ga mai laifi. Allah ya samu gane. Ka ce Allah ka gafarta mishi, kamar kana cetonsa ne saboda yana da laifi wajen Allah. Saboda haka ba ma da laifin, tunda ba shi da laifi ba a cewa Allah ka gafarta masa, sai dai a ringa mar addu'a na rahama, sannan a riƙa yin addu'a mutuwarsa ta zama ƙarin daraja ga iyayensa. Shi al-Imam al-Buhuti ya ce wala jara alaihi qalamun. Abin da yasa ba a cewa Allah ka gafarta ma yara ƙanana, saboda alƙalami bai rubuta komai a kansu ba. Fal udulu ila du'a il walidayhi aula min ad-du'a lahu, ka koma yi ma iyayensa addu'a shi yafi dacewa akan ka yi masa addu'a. Ko da ta'aziyya ne, ko da ta'aziyya ne, mutum ɗansa ya rasu, in ma jinjiri, in ma an yi ɓarinsa, in dai ya fi wata 4 a ciki, an taɓa busa masa rai, to iyayen abin da ake fata shine za su ci ribar wannan yaron. Wannan shine abin da manzon Allah ya karanta da mu. Duk mutumin da ya samu juna biyu, wato ya zama ya samu haihuwa, yaron ya kai watanni 4 kafin a yi barinsa, to wannan yaro ana masa fata insha Allah a kiyama zai zama daɗin lada ga iyayensa, saboda Allah ya taɓa busa masa rai. Tun da kenan Allah ya taɓa busa masa rai, ana fatan zai zama daɗin lada ga waɗannan iyaye, saboda rasa shi za a samu ɓacin rai ga waɗannan iyayen. Ɓacin rai ga musulmi kafara ce gare shi. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Duk abin da zai sa ran musulmi ya ɓaci, to musulmi yana samun ƙarin lada a kansa. To bare abin da ka samu na arziki, wani ma bai taɓa samun ciki ɗin ba, a taɓa masa ciki ba, ya zama a dalilin wannan ciki an samu ciki ɗin kuma cikin ya zube, kaga dole zai samu ɓacin rai.
To abin da ake so shine ko da ta'aziyya za ka yi, sai dai ka yi ma iyayen addu'a, amma shi yaron ba a cewa Allah gafarta masa. Ya ce kal istighfar lil baligi, kamar neman gafara ga wanda ya riga ya balaga. Haka nan Ibn al-Usaymi ya faɗa, ya ce law da'a li walidayhi bir rahma was sawabi wal ajri lakana kafiyan. Da za ka yi addu'a ga iyayen wannan yaro, Allah ka musu rahama, Allah ka ba su lada, to wannan da ya fi maka, wato akan ka yi mashi yaron addu'a. To kaga ya nuna akwai waɗanda babu shakka a kiyama ba a yi musu hisabi, mun riga mun yi magana akai. Daga cikin waɗannan akwai manzannin Allah, akwai manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, ba a musu hisabi amma za a musu tambaya. To tambayar ba hisabi ba ce. Al'imam Muhammad Fakhruddin Razi a tafsirin at-tafsirul kabir, tafsirin farkon suratul A'raf, ya ce idan mutum ya ce tun da ba za a yi wa manzanni hisabi ba, to tambayar me ma'anarta? Sai ya ce li'annahum idza asbatu annahu lam yasdur anhum taqsirun albatta. Domin idan aka tashi a filin hisabi ga annabawa ga al'ummominsu, sai zama an yi wa annabi tambaya, annabin ya ba da amsa, mabiyansa suna gani, suka tabbatar da cewa wannan annabin bai samu gazawa wajen isar da saƙon Allah ba, to darajarsa za ta daɗa ƙaruwa, saboda a duniya wanda ya faɗa da shi, wanda ya ƙi shi, wanda ya adawa da shi saboda wannan manzancin nashi, yanzu ya tabbatar da cewa shi ne ya kuskure. Kaga darajar annabin za ta daɗa ƙaruwa. Sannan waɗanda da suka ƙaryata shi yanzu za su tabbata annabin ya faɗi gaskiya. Fa yatada'afu ikramullahi fi haqqir rusuli, a wannan lokaci sai ya zamanto darajawar da Allah zai yi wa manzanni za ta ƙaru ne a kan da, saboda me? Yanzu ya tabbata cewa sun isar da manzancin nan kamar yadda Allah ya musu umarni, kuma mabiyansu sun gani. Li zuhuri bara'atihim an jami'i mujibati taqsir, saboda me? Dalili ya tabbatar da cewa ba a samu gazawa ba ta wajen isar da saƙon Allah tattare da su. Saboda haka tambayan manzanni ba naƙasa darajansu ba ne a filin hisabi. Tambayar manzanni ƙara daga darajarsu ne akan jama'a a filin hisabi. Allah ya samu gane. Idan aka ce, domin akwai wanda idan aka ce Allah maɗaukaki ya ce zai tambayi manzanni, zai tambayi waɗanda aka aika musu manzannin, sai ce a'a, to ashe manzannin ma ba su da kima, tunda duk za a musu tambaya. La, tambayan manzanni ƙara daraja ce gare su. Tambayan waɗanda aka aika wa manzanni katse hanzari ne a kansu. Don haka akwai bambanci. Tambayar da ake wa manzanni tana ƙara ɗaga darajar su, saboda maƙiyansu da wanda ya ƙaryata su da wanda ya adawa da su duka zai tabbatar da cewa waɗannan mutane manyan mutane da sun tabbata cewa Allah ya aiko su da manzanci kuma sun isar da manzanci yadda ya dace. Kaga kenan sun ƙara samun daraja wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah yana tabbatar mana kamar yadda ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai tambaye shi, kuma Allah zai tambaye mu, shin manzon Allah ya isar da manzancin nan gare mu ko a'a? Za mu ba da amsa. Idan ka ce eh manzon Allah bai isar gare ka ba, la, akwai sahabbai ai suna tsakani. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Ai sahabbai su ne tsaka-tsaki, suke tsakaninmu da manzon Allah. Sahabbai sun karɓa wajen annabi, shi yasa Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. Shi manzo ya zama mai shaida akan sahabbai, su kuma sahabbai su zama masu shaida akan waɗanda suka karɓa a bayansu, da haka za a yi ta tafiya har zuwa yanzu. Kaga kenan manzon Allah ya isar da saƙo, Allah ya tambaye shi ya tabbatar, su waɗanda aka isar gare su su ma an tabbatar musu. Me Allah madaukake ya ce a gaba?
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Falanaqussanna alaihim bi ilmin, lallai za mu ba su labari da wani ilimi. La hawla wala quwwata illa billah. Falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu ba su labarin abin da suka aikata da wani irin ilimi, domin da aka kawo shi da nukura yana gwada cewa babu wanda ya san irin wannan ilimin. Allah zai ba mu labari da wani irin ilimi. Yanda ka san a yanzu Akwai kamara tana ɗaukar mutane ga abin da suke aikatawa, ko rikoda yana ɗaukar muryar mutum ga abin da ya aikata. Ilimin da Allah zai ba mu labari da shi a ranar hisabi ya wuce su. Ilimin ya wuce rikoda da ka sani, ilimin ya wuce kyamara da ka sani. Shi yasa Allah ya kawo shi da nukura. Falanaqussanna alaihim bi ilmin, za mu ba su labarin abin da suka yi a duniya da wani irin ilimi. Idan aka baka labari, wallahi ba yadda za a yi ka karyata. Saboda haka yasa wajibi ne musulmi ya yi hattara, don duk abin da kake yi Allah yana recording ɗinsa, Allah yana gani. Shi yasa ya ce wa ma kunna ga'ibina, mu ba fakakku ba ne, wato ba waɗanda suka faku ba ne gare ku lokacin da kuke aikata abubuwanku. Allah ya tabbatar mana duk abin da muke yi ana recording ɗinsa, ko mene ne. Saboda haka a ranar kiyama in ya tashi kafa hujja, ɗan adam bai iya karyatawa. Ya faɗa mana a wurare da dama, duk da cewa zatinsa tana da nisa gare mu. Zatin Allah subhanahu wa ta'ala tana da nisa ga ɗan adam saboda tana sama, amma ilimin Allah yana kusa da mu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Zatin Allah baya nan duniya, Allah baya tare da kai, la, zatinsa baya tare da kai, amma iliminsa fa yana tare da kai. Wato kar ka ɗauka saboda an ce zatinsa yana saman al'arshi, ai kenan Allah ya yi nisa. Ya faɗa mana a wurare da dama kamar suratul mujadala aya ta 7, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Ba a taɓa samun ganawa ta mutum uku face Allah ne na hudunsu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ba a taɓa samun mutane biyar suna ganawa face Allah shine na shidansu. Wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina makanu. Duk inda mutane suke, kaɗan ko masu yawa, Allah yana tare da su. Shi yasa ya ce wa ma kunna ga'ibi. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, zai ba su labarin abin da suka aikata a ranar kiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Allah masani ne game da dukkan komai. Kaga kenan kasancewar yana tare da mu din ba zatin sa ba ne, da ilimin sa ne. Suratul Hadid ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah yana sanin abin da ya shiga ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da ya fito daga ƙasa, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da ke sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa sama, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana nan tare da ku duk inda kuke, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bima ta'maluna basir. Kaga kenan da gani ne. Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. A suratu Yunus aya ta 61, wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama. Gwargwadon ƙwayan zarra, ƙanƙanin abu a sama ko a ƙasa, Allah ya ce bayi da nisa wajen shi. Na kai a gare ka in aka fara lissafin saman bakwai sai ka ga wata duniya ce mai wuyan zuwa. Ce tafiyar tana da nisan gaske wajen ɗan adam. Saboda haka zatin Allah na nesa da ɗan adam, amma shi Allah halittunsa ba sa nesa da shi. Kai ne Allah ke nesa da kai zatinsa, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala kai zatinka baka nesa da shi. Shi yasa ya ce ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi wala fis sama'i, ya ce ma wala asgara min zalika wala akbara. Idan akwai abin da yafi ƙwayan zarra kankanta, to wannan abun bayi da nisa wajen Allah. Illa fi kitabin mubin, face tuntun dama Allah ya riga ya rubuta shi a littafi mabayyani. Wato idan muka tashi a filin hisabi aka bankaɗo sirrin bayi, shi sa Allah yake cewa yawma tublas sara'iru fama lahu min quwwatin wala nasir. Allah ka sa mu cika da imani. Yace wal waznu yawma idhnil haqq.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal waznu yawma idhnil haqq, ma'auni wanda za a auna ayyukan bayi a wannan rana, al haqqu gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma'auni da za a gwada ayyukan bayi da shi a wannan rana gaskiya ne, akwai shi. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunansa na alkhairi suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su suke cin nasara. Wa man khaffat mawazinuhu,
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا
Man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin alkhairinsa ya zama sun yi sako-sako, shine khaffat. An ɗora ayyukan bayi aka akai sai zama to ba su ba da nauyi ba. Allah ka tsare mu. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasarar rayukansu. Domin babban hasara ita ce mutum ya hasarar ransa. Bima kanu bi ayatina yazlimuna, saboda zaluncin da suka dinga yi da ayoyinmu. Kun ga maganar da Allah ya ɗauko tun daga farkon suratul A'raf zuwa nan, wallahi shimfiɗa ne. Wanda shi ake cewa muqaddima. Allah zai shiga karatun suratul A'rafi, amma bari ya muku shimfiɗa. Shimfiɗan ne ya gabatar a nan, yana gargaɗin ku game da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, game da saba ma wa'azin manzon Allah. Idan fa kun yi, to ƙarshen al'amari ga yadda zai kasance. Maganar Allah ta ƙarshe shine ya kawo magana akan mizani. Akwai mizani, ma'auni na auna ayyuka a ranar hisabi, wanda yana tabbatar mana ma'aunin nan gaskiya ne. Saboda haka yasa wannan shine mahalli mafi dacewa na mu yi magana akan abin da ake kira almizan. Mun gabatar da bayani a kansa a darasin al-aqidatu tahawiyya. Amma cewar Allah subhanahu wa ta'ala alwaznu yawma iznil haqqu, ma'aunin nan gaskiya ne. Wannan ita ce maganar Allah ta ƙarshe. Ma'aunin nan gaskiya ne, akwai ma'aunin da za a auna ayyukan bayi a filin hisabi. Kaga ya zama aqida. Da Allah ya ce kaza gaskiya ne, to ka yadda da wannan abu ya zama dole. Saboda haka yasa ka yi imani da almizan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Dole ne ka yarda akwai ma'aunin da za a auna ayyukan bayi da shi a ranar hisabi, wanda Allah ya faɗa a wurare da yawa cikin Alkur'ani a suratul Qari'a: fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya.
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Allah maɗaukaki ya ce wanda ma'aunin alkhairinsa ya zama yayi nauyi, yana cikin wata rayuwa yardadda wajen Allah, kuma shi ma zai yarda da ita. Allah ka samu irin wannan rayuwa. Idan ma'auninka yayi nauyi, to wannan shine dama sharaɗin samun tsiranka, sharaɗin samun yardan Allah. Wa amma man khaffat mawazinuhu.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
Karanta zuwa ƙarshe.
وما أدراك ما هي نار حامية.
Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunin alkhairinsa ya zama an gwada ayyukan alkhairi sai aka taras sun ba da nauyi kaɗan, ya zama khaffat mawazinuhu, wato ya zama sako-sako, sikelin babu nauyi. Fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Don akwai wanda ke ɗauka cewa alhawiya wata wuta ce daban. La, wutar Allah guda ce. Me yasa? A suratul mu'minuna Allah ya faɗi irin wannan aya ta 102 zuwa 103: faman saqulat mawazinuhu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Waɗanda ma'aunan alkhairinsu ya zama sun yi nauyi a filin hisabi, waɗannan su ne suke cin nasara. Sai ya ce wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin alkhairinsa ya zama yayi sako-sako, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne mutanen da suka yi hasarar rayukansu. Mai Allah ya ce? Fi jahannama khalidun. To in ka ce menene hawiya, sai a ce wutar jahannama ne. Wa ya ce? Allah ya fassara da kansa: wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Narun hamiya wani irin wuta ne? Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Sunan wutar jahannama ne. Allah ka tsare mu daga shiganta. Saboda haka dole ne musulmi ya yarda akwai sikeli na gwada nauyin ayyukan bayi a ranar tashin kiyama. Dole ne. Duk mutumin da bai yarda da wannan ba, ba musulmi ba ne. Me yasa aka ce ba musulmi ba? Saboda ya ƙaryata ayar Alƙur'ani.
Alwaznu yawma izin alhaqqu, abin da Allah ya faɗa mana a farkon suratul A'raf, ma'aunin nan na auna ayyuka a ranar kiyama gaskiya ne, in ji Allah. Kai kuma sai ka ce a ƙarya ne. Wanda ya ƙaryata Allah kuma ina imani tare da shi? Saboda haka akwai ma'auni, dole ne musulmi ya yarda, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a kansa a wurare da dama. Akwai abubuwa kamar guda bakwai da ya zama dole mu sani game da sikeli ɗin nan. Abu na farko, ka suranta cewa a gabanka akwai tashin hankali, domin babu wanda ya kuɓuta daga tashin hankali sai ya samu kansa a cikin aljanna. To idan akwai wani tashin hankali da yake gaban ɗan adam, malamai suka ce ka kaddara wannan sikelin yana cikinsu. Wato baka ma samu tashin hankali ba sai ranar da Allah ya nuna ma wannan sikeli a filin hisabi. Shi kansa wannan sikelin yana daga cikin mafi girman damuwa da ke gaban ɗan adam. Allah ka tsare mu. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da ya kwanta, duk sa'ilin da manzon Allah ya kwanta akan gadonsa, sai ya roki Allah game da haɗarin wannan sikelin. Duk sa'ilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, akwai hadisin da Abul Azhar al-Anmari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam idza akhadha mabja'ahu min al-layl, lokacin da ya kama shimfiɗa, wato lokacin da ya zauna a wajen shimfiɗa zai kwanta, ya ce bismillahi wada'tu jambi, Allahumma ghfir li zambi wa akhsi shaytani wa fukka rihani wa saqqil mizani waj'alni fi nadiyil a'la. Wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4649. Wato idan manzon Allah ya kama shimfiɗa yana wannan addu'a: ya Allah ka gafarta min laifina, ya Allah ka kunyata shaiɗanin da ke ta ƙoƙarin ya batar da ni, ya Allah ka kuɓutar da ni daga tafiya wuta, ya Allah ka sa ni cikin mafi daraja mafi ɗaukakan bayinka a ranar hisabi, ya Allah ka sa sikelin da za a gwada nauyin aiki na yayi nauyi. Wannan sai dai fa in manzon Allah bai kai ga shimfiɗa ba, duk sa'ilin da manzon Allah ya zauna kan gado zai yi. Me yake nuna maka? Saboda waɗannan abubuwan da manzon Allah ya roki Allah a kansu ba ƙananan al'amura ba ne. Kamar yadda al-Imam Abdurra'uf al-Munawi yake faɗa a littafin Faidul Qadir a mujallar na 5 shafi na 91, ya ce haza du'a'un yajma'u khairar duniya wal akhirah. Wannan addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan ya kama shimfiɗarsa zai kwanta, addu'a ce da ta ƙunshi alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira. Saboda haka sai ya ce fata'akkad muwazabatu alaihi kama kullama urida an-nawm, fata'akkadu muwazabatu alaihi kullama urida an-nawm. Saboda haka yana da kyau mutum ya ƙarfafa ya nace ma wannan addu'a duk sa'ilin da zai kwanta ya yi irin wannan addu'a. Saboda me? Saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa huwa min ajallil adiyatil mashru'a indahu ala kasaratiha. Addu'o'in Annabi suna da yawa, addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe a rayuwarsa suna da yawa, amma duk da yawansu al-Imamul Munawi ya ce wannan addu'an tana cikin mafi girma, mafi daraja, mafi muhimmanci. Wato akwai addu'o'i na manzon Allah, kowace addu'a manzon Allah yayi tana da muhimmanci babu shakka, amma akwai addu'an da darajar ta tafi ta wata, kana iya ganewa ta yanayin yadda manzon Allah yake yin ta da kuma abin da ta kunsa. Domin idan aka ce addu'a ta shafi tsira na kiyama, wannan addu'an ta fi kowace addu'a da za ka yi saboda neman tsirar duniya. Saboda haka su masu ƙwarai, mutanen ƙwarai, bayin Allah na ƙwarai, kullum ƙoƙarinsu shine su ga cewa sun dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan kana lura da addu'o'in manzon Allah, duk abin da Annabi ya roƙa kai ka gane yana karantar da mu ne, saboda shi Allah ya tseratar da shi. Duk abin da manzon Allah ya roƙa game da haɗari, kai ka sani mu yake wa ishara, mu yake wa ishara, tunda tun yana da rai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa ya gafarta mishi zunubinsa. To wani tsoro zai ji game da sikeli kuma? Amma duk da haka manzon Allah yana cewa wa saqqil mizani, Allah ka nauyaya ma'aunin aiki na. Saboda me?
Saboda mu mabiyansa mu yi koyi da shi. Allah ya sa mu iya. Yana daga cikin abin da ya sa malamai suka ce sikelin nan babban damuwa ne a gabanmu. Allah ka sa mu iya nasara a kanta. Sikelin nan na gwada aiki babban damuwa ne a gaban ɗan adam. Abin da ya sa malamai suka faɗi haka saboda la'akari da labarin 'yan aljanna. Labarin 'yan aljanna ana cewa wanda ma ya iya ƙetare wajen sikeli har aka gwada nauyin aikinsa ya ci nasara, ya tsira, amma ba zai bar jimamin sikelin nan ba har ya shiga aljanna. Kaga ya gwada cewa abin ya maka tasiri, ka san kawai tsiran da kai a wannan gurin ikon Allah ne. To idan ya zama mutum ya irin abin da ake cewa narrow escape, ka san ba zai manta ba, ko zai dinga tunani, kai, in ba dan Allah ya taimake ni ba, wai wannan abin anya ko zan kai labari. To har 'yan aljanna su shiga aljanna ba su manta sikeli. Sun shiga aljanna, kaga magana ta kare, dan duk mutumin da ya shiga aljanna an gama. Shi yasa da zaran annabi yake cewa da zaran musulmai sun ƙetara siraɗi, da zaran musulmai sun ƙetare siraɗi, babu abin da ya rage sai shiga aljanna, sai su dawo kuma babu wanda suke wa magiya banda Allah. Yaya za a yi mutane muna sallah da su a masallaci ka sa su a wuta? Kaji sun tabbata dai ba za a koma baya ba ko? Saboda sun tsira. Muna sallah da mutane amma ga su can a wuta. To ku wuce aljanna. A ba mu tafiya sai an ba mu dama mu ciro su. Ya za a ce mu mu tafi aljanna su kuma suna wuta? Manzo Allah ya ce duk duniya babu mai magiyar da take kamar magiyar da 'yan aljanna za su yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba za su yi ba sai fa sun ƙetare siradi. Yawwa, idan ka tabbata ka shiga aljanna shikenan, to lokacin za ka yi, don ba a cewa koma za a sake. Akwai hadisin Suhaib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada labarin 'yan aljanna, ya ce idza dakhala ahlul jannati aljanna, lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun narin nara, 'yan wuta sun shiga wuta. Allah ka tsare mu. Wato an gama kenan. Nadahum munadin, a lokacin wani mai kira zai kira 'yan aljanna. Don haka yasa ba a ganin Allah sai an gama komi, sai dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Lokacin ne 'yan aljanna suke iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala. An gama hisabi. Ya ahlal jannati, ya ku 'yan aljanna, inna lakum inda Allahi mau'idan, kuna da wani alkawarin da Allah ya muku, lam tarauhu, ba ku riga kun ga wannan alkawarin ba. Sai 'yan aljanna su ce wa ma huwa, wani alkawari kuma wanda ya rage mu da muke cikin aljanna yanzu? Idan ma akwai wata damuwa ne, alam yusaqqil mawazinana, lokacin da muka zo aka zo gaban wannan sikelin, ba Allah ne ya sa sikelin yayi nauyi ba? In ba dan yayi nauyi ba za mu tsira ne? Kaga ya cika mana alkawari, bai kunyata mu ba. To abinda ake nufi da Allah ba zai kunyata bawansa ba kenan. Allah ba zai kunyata bawansa ba, domin lokacin da aka zo gwada nauyin aikin ka, idan akwai ikhlasi, Allah sai ya sa abin yayi nauyi. Sai a ɗora aiki ƙarami, amma sai ka ga sikelin ya ja. Kai ka sani aikin kan nan bai kai ba, amma wa ya sa sikelin yayi nauyi? Allah ne. Saboda haka ba su manta ba. Suka ce wani alkawari kuma Allah zai cika mana a yanzu, wanda ya sa sikelin mu yayi nauyi, mu da muka tashi gaban mu na faɗuwa da aka kawo shi. Wa yubayyid wujuhana, ya sa fuskokin mu suka yi baƙaƙe farare a lokacin da wasu fuskoki suke baƙaƙe. Wa yudkhilna aljanna, sannan kuma gashi Allah ya shigar da mu aljanna. Wa yunjina minan nari, ya tseratar da mu daga wuta. Akwai wata ni'iman da ta wuce wannan? Wasu suna cewa su babu ma sauran alkawarin Allah, ai ya gama. Tun da har muka tsallake wannan sikelin, fuskokinmu suka yi farare, muka tsallake siraɗi, muka tsira daga wuta, muka shiga aljanna, ta ai ba wani sauran alkawarin Allah da ba a cika mana ba. Kala shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yukshaful hijabu, sai a yaye shamakin da ke tsakanin Allah da bayinsa. Fa yanzuruna ilaihi, kawai sai gashi suna ganin Allah. Dama abin da ke hana ka kaga Allah yanzu shine shamakin da ke tsakani, shamaki wanda ke tsakanin Allah tabaraka wa ta'ala da halittunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, ma a atahum shay'an, Allah bai taba ba 'yan aljanna wani abu ba, Ahabba ilaihim minan nazar ilaihi, wanda suka fi so fiye da kallon shi. Wato kallon Allah Tabaraka wa ta'ala daɗin ya fi daɗin zama gidan aljanna. Babu abin da ke da daɗi kamar ganin Allah mahalicci. Saboda me? Kowace halitta tana ƙoƙarin ta ga wanda ya yi ta. Saboda haka da zaran ka ga wanda ya ƙera ka, ya tsara ka, sannan ya fasalta maka rayuwa, to babu abin da zai maka daɗi fiye da wannan. Saboda haka yasa su ‘yan aljanna babu abin da ya musu daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suka fi so kamar ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah ya karanta aya ta 26 ta suratu Yunus, lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka yi abu mai kyau za su samu lada mai kyau kuma a musu ƙari. In je kayi mai kyau, Allah ba zai baka daidai abin da kai ba, sai ya ma ƙari. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla, sannan kura baya mamayan fuskokinsu a filin hisabi. Domin akwai wasu fuskoki a ranar tashin kiyama waɗanda suke tashi da kura a kawunansu. Allah ka sa ba namu ba ne. Wala zilla, wasu kuma za su tashi da kaskanci. Wato shi mutumin banza da ka gan shi a filin hisabi ka gane, za ka gane saboda ta fuskokinsu. Yau mata biyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh, rana ce da wasu fuskoki suke zama farare, wasu kuma baƙaƙe. Da zaran ka ga fuskar mutum fara, ula'ika ashabul jannati hum fiha khalidun, waɗannan su ne 'yan aljanna waɗanda ke dawwama a cikinta. Allah madaukake ka samu ciki. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 181. Saboda haka yasa wato sikeli yana daga cikin manyan tashin hankali da ke gaban ɗan adam. Malaman suna sun tabbatar da wannan saboda waɗannan dalilai. Saboda waɗannan dalilai, a ce maka mutum ya shiga aljanna amma bai bar tunanin ni'imar da Allah ya masa na tsira daga sikelin nan ba, kaga ya gwada cewa ka tsallake wajen da za a gwada nauyin aikin kaɗin nan ba ƙaramin al'amari ba ne, sai wanda Allah maɗaukake masa rahama. Abu na biyu, cewa wannan sikelin gaskiya ne kamar yadda Allah ya faɗa mana a Suratul A'raf. Dole ne ka yarda da shi. Idan baka yarda da shi ba, musuluncin ka bai inganta ba. Dole ne ka yarda da shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal waznu yawma idhinil haqqu, ma'aunin aiki a wannan ranar gaskiya ne, akwai shi. Kaga tunda Allah ya ce gaskiya ne, yarda da shi ya zama aqida. Sannan ƙara a samu ƙari da hadisin Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Akwai hadisin Sayyidina Umar wanda yake fassara zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya rikida ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffan balarabe bako matafiyi, a cikin tambayoyin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mal iman, menene imani? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil jannati wan nari wal mizani. Tana yiwa zaka ce ai ba haka ka karanta ba a Arba'una Hadis. To ai ba riwayar kaɗai bace ta Arba'una Hadis, suna da yawa. Riwayar zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, riwayoyi suna da yawa kuma ingantattu. Lokacin da manzon Allah ya tashi bashi amsa sai ya ce an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wa tu'mina bil jannati wan nari wal mizan. Saboda haka idan ka ce arkanul imani as-sitta, shidan ne kuwa? Ina ga sun wuce ko? Tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil jannati wan nari wal mizani wa tu'mina bil ba'si ba'da al mauti wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Saboda haka in ka ce arkanul imani sittatun, sai a ce ai baka hada riwayoyin hadisin ba, akwai na kasa. La, rukunan imani sun fi shida. Dole sai ka yi imani akwai Allah, ka yi imani da mala'ikunsa, ka yi imani da littafan da Allah ya saukar, ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani akwai aljanna akwai wuta a yanzu haka, ka yi imani akwai mizan shine sikeli, ka yi imani da cewa za a tashi bayan an mutu, ka yi imani da kaddara.
Idan ka haɗa waɗannan imani, to shine ka tabbata mumini, kamar yadda manzon Allah ya ba mu mala'ika Jibrilu amsa. Saboda tambayar da ya masa kenan, mal iman. Wancan riwaya ba a kawo ta ga nan ba, saboda riwayar ya shi al-Imam Nawawi ya zaɓi littafin da ya ga ya dace ya ɗauko riwayar sa ya sa a littafin shi, illa iyaka. Amma ba wai iyakan amsar da manzon Allah ya ba mu mala'ika Jibrilu kenan ba. Ga wannan riwaya wanda tana cikin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, sai mala'ika Jibril ya ce, fa'iza fa'altu a haza, idan na yi waɗannan abubuwan da ka ƙirga min, fa'ana mumin, ni mumini ne? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, na'am, kai mumini ne. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Ashe kaga kenan arkanul imani sun fi waɗannan sitta ɗin, la, sun fi su yawa. Sai ka yarda da duk abin da ya zo cikin amsar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mala'ika Jibrilu. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai almizan, akwai aljanna, akwai wuta, akwai alba'fu ba'dal mauti, sannan da imani da kaddara khairihi wa sharrihi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2798. Abu na uku shine wajibi ne ka yarda da cewa mizani ɗin nan yana da girman gaske. Girmansa ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam a yau. Dole ka yarda da wannan. Wato hankalin ɗan adam bai iya suranta girman wannan mizanin a yanzu. A halittar da kake da ita a yau, kwakwalwar da Allah ya baka a yau ba za ta iya tabbatar da haƙiƙanin girman mizani wanda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana ba. Akwai hadisin Salman al-Farisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuba'ul mizanu yawmal qiyama, ranar kiyama za a saukar da shi. Kaga ya gwada cewa yana sama, Allah ya aje shi wani guri, inda Allah ya aje shi kuma babu wanda ya san da shi banda Allah shi kadai, ko mala'iku ba san shi ba, mala'iku ba su ma ga inda mizani yake ba. Lokacin da za a saukar da shi a ranar kiyama, manzon Allah ya ce falau wuzina fihi samawati wal ardu lawasi'at, da za a ɗora sammai da ƙasa duka akan shi zai ɗauke. Wato hannu ɗaya na sikelin da za a ɗora sama da ƙasa akan hannu guda na sikeli zai ɗauke, to bare kuma halittu mu ‘yan adam. Saboda haka mala'iku suna ganinsa za su ce ya rabbi liman yazinu haza. Tab, duk wanda ya ga sikeli ya san awu za a yi. To amma damuwarsu ita ce wa za a auna, tun da ƙato ne kuma su mala'iku suna da girman halitta, su ma gabansu ya faɗi fa. To wannan abu da girma haka wa za a auna masa aiki? Sai Allah ya ce liman shi'tu min khalqi, wanda na ga dama. To kaga har yanzu ba ba su amsa ba ko? Har yanzu amsar bata fitar da su ba. Sai su ce subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika, tsarki ya tabbata gare ka, ba mu bauta maka yanda ya dace ba. Mun riga mun ba da uzurinmu, mun riga mun ba da uzurinmu, mun san mun samu nukusani cikin bautarmu. Kaga su kansu suna tsoron Allah saboda ganin sikeli, saboda Allah ya ba su amsa a kunshe, amsar bata ware mala'iku ba daga sauran mutane. Liman yazinu haza, wa za a auna ma aiki da wannan? Allah zai ce liman shi'tu min khalqi, wanda na ga dama cikin halittuna, wanda na ga dama. Kaga idan Allah ya ga dama mala'ikun ma sai ya ce a gwada nasu ko? Nan take za su ce a subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma abadnaka haqqa ibadatika, duk bautar da muka maka, bautar ba mu maka yadda ta dace ba, ba mu bauta maka yadda ya cancanta a bauta maka ba. To idan mala'ika wanda Allah ya ba da shaida a kansa a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ya ba da shaida a kansa a cikin Alƙur'ani, la ya'suna Allah ma amarahum, Allah ya ba su shaida ba su sabon Allah saboda abin da Allah ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yumaruna, duk abin da Allah ya musu umarni suna aikatawa. Idan mala'ika zai raina aikinsa saboda ganin sikeli, dan adam kuma fa aka cewa ya kai al'arshin Allah. Al'arshin Allah shine halittar Allah mafi girma, wannan ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al'arshin Allah ya fi dukkan wata halitta ta Allah girma, amma mizanin nan girmansa ya fi sammai da ƙasa, tunda inda za a ɗauke su, manzon Allah ya ce za a iya ɗorawa a hannun sikeli guda, a hannun sikeli guda. Allah ya sa mu tsira. Abu na huɗu wato shine shi wannan sikeli wajibi ne ka yadda da cewa ba halin a yi magudi a wurinsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala Lokacin da ya halicci wannan sikeli, ya ba shi ikon karanta mai aiki da kuma karanta zuciyar mai aiki. Don haka magudi gare shi bai yiwa. Yanzu kamar misali zaɓe da aka yi Najeriya, an yi amfani da mai ake ce mai? Eh? An yi amfani da wata na'ura na tantance mai kaɗa ƙuri'a. To wannan na'ura ba irin ta Allah ke magana ba. Sikeli halittarsa tana karanta mai aiki da zuciyar mai aiki. Saboda haka idan rayuwarka a duniya ka yi magudi, ka yi ta yaudara, kana munafintar mutane, in ka aka ɗora ka akan sikeli, ba ruwan sikeli, zai ba da nauyinka. Da ce wani da kuke gani a da ai fankan fayo ne, ba yi da kaumi. Lokacin ne asirin mutum zai tonu. Shi yasa 'yan aljanna ba sa manta sikeli. Idan mutum ya tsira daga sikeli, wannan tsiran yana zama a zuciyarsa har zamansa a gidan aljanna. Saboda me? Saboda wannan sikelin Allah ya halicce shi da wato ya ba shi damar tantance nauyin duk abin da aka ɗora masa, baya kuskure. Allah ya samu gane. Akwai hadisin Aisha wanda take ba da labarin wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda musamman ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da damuwa. Lokacin da ya zo gaban manzon Allah, ya Rasulallah, abin da ya kawo ni wajenka, inna li mamlukin, ina da wasu bayi waɗanda na mallaka. To zaman da nake da su gaskiya ba zaman arziki ba ne, kuma ni tunanina ya nuna min cewa ina cutar da su, saboda haka yasa nake so in yi tambaya. Manzo Allah ya ce me ke faruwa? Ya ce yukazzibunani wa yakhununani wa ya'sunani, bayina ne babu shakka, bayina ne, amma suna cin amana ta, su saba min, su yi min ƙarya da sauransu. Wa ashtumuhum, ni kuma ta waje guda sai in zage su, in dake su, su suna cin amana ta, ni kuma ina dukan su. Fa kaifa ana minhum, to shin wannan abin da nake yin nan na zagi da duka, kana ganin babu laifi tunda sun min laifi ne kafin in yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsabu ma khanuka wa asauka wa kazzabuka. Idan aka tashi a filin hisabi aka kawo sikeli, za a yi lissafin laifin da suka yi maka da cin amana da saba umarninka da yi maka ƙarya, sai a ɗora a hannun sikeli guda. Wa iqabuka iyahum, uqubar da kai ta musu fa, sai a tattara shi kuma nashi sakamako sai a ɗora a hannun sikeli guda. Fa in kana iqabuka iyahum bi qadari zunubihim, idan ya zama sikelin ya zama nauyin ya zo daidai, saba wanda suka yi maka ya zama daidai da horon da ka musu, kana kafafan, shikenan an rabu lafiya, ba lada riƙon bayi ba asara, babu lada riƙon bayi ba asara, kowa sai kama gaban shi. La laka wala alaika, shine abin da manzo Allah ke cewa baka da ladan riƙon su kuma babu zunubi ta dalilin riƙon su. Wa in kana iqabuka iyahum duna zunubihim, amma idan ya zama uqubar da kai musu bai kai yawan laifin da suka maka ba, kana fadlan laka, kenan kana da rara ko ya zama an gwada laifin da suka yi maka da horon da ka musu, sai aka samu horon da kai musu bai kai laifin da suka yi maka nauyi ba, saboda haka su za su biya ka, za a ƙara maka lada saboda mai sun cutar da kai. Wa in kana iqabuka iyahum fawqa zunubihim, idan ya zama uqubar da ka musu ta ɗara laifin da suka maka, iktussa lahum minkal fadlu, to za a ɗauki raran nan daga wurinka, bi ma'ana dole sai ka biya. Idan ka cutar da su sama da laifin da suka yi ma, to dole sai an yi sakayya tsakaninku. Saboda haka sai mutumin ya je gefe, Aisha take ba da labari, fatanahar rajul, mutum ya samu wuri ya zauna shi kadai ya dinga rusa kuka, wa ya hatifu, yana tafi yana sallallami, ashe abin haka ne, ni na ɗauka duk dukan da zan wa bawa na bawa na ne babu komi, ashe akwai magana a gaba. Yana aunawa da irin cutar wanda ya musu, sai ya gane cewa ya cutar da su fiye da saba mar da suka yi mai. Saboda haka can sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah da ya ga damuwarsa yake cewa amma ta qara'a kitaballah, yanzu kai bawan Allah da kake ta damuwa kake ta kuka, baka karanta littafin Allah ba ne, suratul anbiya'i, inda Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. Za mu saukar da ma'aunai na adalci a ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa Allah yake kiransa mawazin al-qista, wato ma'auni ne wanda ke da siffar adalci a ranar kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wani rai da za a cutar da shi da komi. Wannan shi yake nuna cewa duk abin da kai a rayuwarka sai an auna shi. Zamanka da iyayenka, zamanka da 'ya'yanka, zamanka da ƙannanka, zamanka da makwabta, zamanka da leburorinka. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a cuci wani rai da komi ba sai Allah ya saka ya kai. Allah madaukake ya ce wa in kana misqala habbatin min khardalin, idan girman aiki ya kasance gwargwadon nauyin ƙwayar komayya ne, wato Allah yana nufin cewa komai ƙanƙantan aikin bawa a taina biha za mu kawo shi. Komi ƙanƙantan abin da kai a duniya Allah ya ce sai ya kawo shi. Kaga wannan yana nuna cewa sikelin nan lahu dikka, yana da tantancewa. Komi ƙanƙantan aikin ɗan adam sai an ɗora a kai. Sannan karkace mutane na nan da yawa, halittun Allah na nan da yawa, saboda duniyar wato ta daɗe, ya za a yi a gama hisabi? Allah ya ce wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu hisabi ga dukkan 'yan adam. Kuma babu shakka Allah ya ba mu misali ma yanzu. Yanzu ma muna da misali, ba ma sai an je lahira ba, wanda muna yawaita buga misali da GSM. Ya zama dukkanmu nan idan kowannenmu yana da layi na waya, layin MTN misali, dukkanmu ɗin nan a masallacin nan, a take ɗin nan kowane ya buƙaci kamfanin MTN ya ba shi balance ɗin da ke wayarsa, a take ɗin nan kowa zai samu amsa shi. Haka ne ko? To a nan duniya kenan, bare wajen Allah sikeli. A nan duniya Allah ya baka misali, kamfanin waya ɗaya ne, mutane sun kai miliyan 100, kowane mutum ya buƙaci a bashi balance da ke cikin account ɗinsa za a bashi a yanzu. A nan fa duniya kenan. Walillahi almasalul a'la. Idan ana maganar misali da Allah kuma, to shi zaka hada shi da misali na ɗan adam ma, wanda a nan duniya ma ka gani. Don haka Allah ya ce wa kafa bina hasibina, mun isa masu hisabi. Yana da kyau mu kimanta girman Allah. Wannan mutumin sai ya ce wallahi ya Rasulallah, ya Rasulallah, na yi lissafin zamana da waɗannan bayi nawa, fama ajidu li wa li ha'ula'i shay'in khairan min mufaraqatihim. Ni dai abin da na gani kawai shine babu alkhairi da ke tsakanina da su illa mu rabu, mu rabu, in yanta su, in yanta su fi sabilillahi, kowa ya kama gabansa. Wannan shine nake ganin idan na yi to zan samu rara, zan samu ribar zama da su. Amma idan na ƙyale muka tashi a lahira a yanda tafiyar take ɗin nan, lalle a dalilin waɗannan bayi nawa zan tafi wuta. Shi da yake cewa ushidukum annahum ahrarun kulluhum, ina kafa muku shaida cewa duka bayina ɗin nan na yanta su. Kaga yayi dabara, saboda wanda ya yanta bawa yana da lada mai yawa a wajen Allah subhanahu wataala. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2531. Wannan hadisin shi yake tabbatar da cewa sikeli ga yanda za a yi aiki da shi a filin hisabi. Saboda hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wannan mutumin yanda za a yi hisabi din. Ka zauna da bayinka, ka cutar da su, sai a ɗebi cutarwan nasu a ɗora a hannun sikeli guda. Kai kuma ka hore su, sai a ɗauki horon da ka musu a ɗora a hannun sikeli guda, sai a gwada nauyi. Kaga manzon Allah ya siffanta mana yanda za a yi. Babu hadisin da manzon Allah ya siffanta yanda za a yi aiki da wannan sikeli kamar wannan hadisin. Saboda haka yasa hadisin yake tabbatar mana cewa shi wannan sikeli yana da wato tasiri wajen iya gane nauyin abu komi kankanta. Wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha. Ko da a ce kankanin abu ne za a dora akan sikelin nan zai ba da nauyinsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.